Ali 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 Ali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum. Barka da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin mai taken Sarkin Muminai. Masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, a zamanmakin da suka gabata muna magana ne akan a falalar Imam Ali alaihi salam, wacce uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyana da cewa Imam Ali alaihi salam matsayinsa a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine matsayin Haruna a gurin Annabi Musa alaihi salam. A zaman da ya gabata, ko mu ce a zaman makin da suka gabata, mun tabbatar da cewa lalle wannan falala ce, ba kamar yadda Ibn Taimiyya ya yi da'awa ko ya yi ikirari ba, ko kuma yake ƙoƙarin tabbatarwa na cewa wannan ba falala ba ce. Kalla thumma alfu kalla, lalle wannan falala ce. Bisa ga bayanin da muka yi, duk mutumin da ya kalli yanda yaƙin Tabuka ɗin ya kasance da kuma yanayoyin da aka yi yaƙi ɗin, zai samu yaƙinin cewa ba wai kawai wannan falala ba ce, la, babba ce daga cikin manyan falaloli, ko kuma mu ce wata falala ce ta musamman. A wannan zaman muna so mu ƙarfafa abin da muka tabbatar a zama biyu da suka gabata, cewa su kansu sahabbai ɗin da kuma tabi'ai da kuma abubuwan da suka auku bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suna tabbatar da cewa wannan wata maɗaukakiyar falala ce. Amma bari mu fara da sahabi wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda suka ruwaita muna wannan hadisi ɗin, mu tsaya mu yi tadabburi da tunani a cikin abin da yake faɗa. A taimaka haska mana wannan hadisin mai 6373. Yake cewa: قال أمر معاوية بن أبي سفيان سعدا فقال: ما منعك أن تصب أبا التراب؟ فقال: أما ما ذكرت ثلاثا قالهن له رسول الله صلى الله عليه وسلم فلن أصبه، لأن تكون لي واحدة منهن أحب إلي من حمر النعم. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول له خلفه في بعض مغازيه، فقال له علي: يا رسول الله، خلفتني مع الصبيان، مع النساء والصبيان. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: أما ترضى أن تكون مني بمنزلة هارون من موسى، إلا أنه لا نبوة بعدي. Wani hadisi ɗin Muslimu yana cewa Mu'awiya ya umarci Sa'ad ibn Abi Waqqas da cewa ya zagi Imam Ali alaihi salam. Sai ya zama cewa Sa'ad ibn Abi Waqqas bai zagi Imam Ali alaihi salam ba. Sai yake tambayar shi, Mu'awiya yake ce mishi: menene ya hana ka ka zagi Abu Turab? Sai Sa'ad ibn Abi Waqqas yake cewa abubuwa guda uku ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa a kan shi suke hana ni in zage shi. Duk lokacin da na tuna waɗannan zantuka ɗin da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa kan Imam Ali alaihi salam, ba zai yi in iya zagin Imam Ali alaihi salam ba. Me yasa? Ya ce la'an takuna li wahidatun A ce ina da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa akan Imam Ali alaihi salam, ya fi soyuwa gare ni da a bani humrin na'am. A wasu malamai sukan ce yana nufin jajjayen raƙumma. Wannan magana ɗin ta Sa'ad ibn Abi Waqas tana nuna wasu abubuwa ne masu ƙima da daraja, ko mu ce wasu falaloli ne manya-manya waɗanda yake gurin a ce yana da ɗaya daga cikinsu akan a ɗauko tarkacen duniya a bashi. Kuma wannan ɗaya daga cikin waɗannan falaloli ɗin, duk lokacin da ya tuna waɗannan falaloli ɗin, su suke hana shi ya zagi Imam Ali alaihi salam. Wannan yana nuna ma kenan duk ɗaya daga cikin waɗannan falaloli ɗin, ko kuma duk ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da zai faɗa guda uku, a mahangar Sa'ad ibn Abi Waqas falala ce babba, ko mu ce manyan falaloli ne. Da wane ya fara? Ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana ce mai Imam Ali alaihi salam a lokacin da ya bar shi a wani ɓangare da wani sashi da wani ba'alin yaƙoƙin shi, wato yaƙin Tabuka bai tafi tare da shi ba. Ali alaihi salam yake cewa ka khalifantar da ni tare da mata da yara. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce mishi, amma tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa? Ashe baka yarda ka kasance matsayinka a gurina shine matsayin Haruna a gurin Annabi Musa alaihi salam ba? Illa annahu la nubuwata ba'di. Abu ɗaya ne na cire ma, na togace ma daga falalar da Haruna yake da ita ga Annabi Musa alaihi salam, shine annabtaka. Duk matsayin da Haruna yake da shi a gurin Musa alaihi salam kana da irin shi, amma ka sani babu annabi a bayana. Saboda haka banda annabtaka a cikin waɗannan falaloli ɗin. Wannan yake ma ishara, musamman muka yi la'akari da cewa a mahangar malaman sunna Sa'ad ibn Abi Waqqas yana daga cikin waɗanda aka yi ma bushara da aljanna. Wannan yana nuna ma ƙari akan cewa yana daga cikin salafus salihu. Wannan yana nuna ma ya fahimci wannan hadisi ɗin. Ya fahimci wannan hadisin a matsayin babbar falalaci da yake gurin a bashi irinta a kan tarkacen duniya. Wannan kaga saɓanin abin da Ibn Taimiyya yake ƙoƙarin tabbatarwa cewa ba falala ba ce. La, waɗanda suna nan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi maganar sun fahimce ta a matsayin falala, ba kawai falala ba ta yau da kullum, la, babba ce daga cikin falaloli ɗin. Wannan ina ya zo? Aljami'u as-sahihu, ko haska mana sunan littafin, marubucin littafin Abul Husaini Muslim ibn Hajjaj ne al-Qushairi an-Nishaburi. Za a taimaka a haska mana sunan littafi din. Bugun Darul Jil Beirut ne da Darul Afaq. Littafin yana da mujalladi 8 ne, yana da juzi'i 8 a cikin mujalladi 4, a juzi'i na 7 shafi na 120. Wannan kaga yana ƙarfafa abin da muka tabbatar cewa tabbas wannan falala ce kuma babbar falala. Wani hadisi da shi kan shi Muslimu ɗin ya ruwaita wanda yake ƙara nuna cewa falala ce shine wannan hadisi ɗin, ko haska mana shi, mai namba 6370. Yake cewa an Amir ibn Sa'ad ibn Abi Waqas an abihi qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam li Ali: anta minni bi manzilati Haruna min Musa, illa annahu la nabiyya ba'di. Qala Sa'id: fa ahbabtu an ushafiha biha Sa'adan, فلقيت سعدا فحدثته بما حدثني عامر، فقال: أنا سمعته. فقلت: أنت سمعته؟ فوضع إصبعيه على أذنيه فقال: نعم، وإلا فاستكتا. Wannan hadisi ɗin yana ishara da nuni da cewa Amir ɗan Sa'ad ibn Abi Waqas daga baban shi, kaga asali daga Sa'id ibn Musayyib ne, shi kuma daga Amir ɗan Sa'ad ibn Abi Waqas, shi kuma daga Sa'ad ibn Abi Waqas, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ma Ali alaihi salam, matsayinka a gurina kamar matsayin Annabi Haruna ne a gurin Annabi Musa alaihi salam, sai dai ka sani banda annabtaka, saboda ba annabi a bayana. Wannan da kamar yadda Ibn Taimiyya yake faɗa ba wata falala ba ce, bar ma zargi ne da babu buƙatar shi Sa'id ibn Musayyab ya yi ƙoƙarin tabbatarwa cewa lallai wannan maganar ta gangaro daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Qala Sa'id, Sa'id yake cewa fa ahbabtu, sai na so in yi magana baka da baka, in yi magana da Sa'ad, saboda in tabbatar da cewa ai da gaske uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi wannan maganar akan Ali alaihi salam. Ya ce sai na haɗu da Sa'ad, sai na yi mishi maganar abin da Amir ya bani labari, cewa ga abin da Amir ya ce, manzon Allah ka ba shi labarin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ma Ali alaihi salam anta minni bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di. Sai Sa'ad yake cewa ana sami'tuhu, lalle ni na ji shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa qultu, Sa'id sai yake ce mishi anta sami'tahu, lalle ka ji shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Yake ce mishi lallai na ji shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda ya akkada mishi, ya ɗaura yatsun hannuwan shi akan kunnuwan shi, yake ce mishi eh, lalle na ji shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. In ban ji ba kuma ya zama cewa wannan kunnuwan nawa sun daina ji. Wannan a dunkule abinda wannan hadisin yake ɗauke da shi. Muka yi la'akari da ƙarfafawa da dagewar da Sa'id ibn Musayyab yayi na ya tabbatar da cewa lallai wannan maganar ta gangaro daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wannan yana ishara da nuni da cewa lallai wata babbar falala ce. Wa illa da a ce wani abu ne kamar yadda Ibn Taimiyya ya faɗa na yau da kullun, baya da buƙatar ya bi ƙwaƙwafin sai ya tabbatar, musamman ma muka tafi akan cewa duk wani khalifantar wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake yi a lokacin da zai je yaƙi ya fi wannan, ba buƙatar wannan ya je ya tabbatar. Amma wannan ƙoƙarin ya tabbatar da cewa ya gangaro daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wannan yana ishara da nuni da cewa ya fahimci cewa falala ce babba. Wa kazalika, kafin mu tafi abu na uku zuwa na huɗu mai ƙarfafa cewa lalle wannan falala ce, a ina wannan hadisin ya zo? Aljami'u as-sahih, wanda ake kira da Sahihu Muslim, a haska mana sunan littafi din. Wannan littafin ne da muka nuna ɗazu, bugun Darul Jil da Darul Afaqil Jadida Beirut. Littafin yana da jizi'i 8 a cikin mujalladi 4, jizi'i na 7, shafi na 120. Abu na gaba da yake tabbatar da cewa wannan hadisin yana ɗauke da falala mai girma shine ƙoƙarin da masu ƙirƙirar hadisi suka yi su ƙirƙira ma Khalifa Abubakar da Umar irin wannan falala ɗin. Da a ce hadisin anta minni bi manzilati Haruna min Musa ba babbar falala ba ce, da maƙaryatan da suka ƙirƙira hadisai na ƙarya da ba su yi ƙoƙarin ƙirƙira ma Khalifa Abubakar da Umar irin wannan falalar ba. Yaushe ne waɗanda aka ba kwangilar ƙirƙirar hadisai ko kuma suka ɗaukan makansu ƙirƙirar hadisai za su ƙirƙira hadisi mai ɗauke da falalar Khalifa Abubakar da Umar a lokacin da suka ga cewa da gaske abin nan abin falala ce? Wato da a ce hadisin anta minni bi manzilati Haruna min Musa ba falala ba ne, me yasa aka ƙirƙira ma Khalifa Abubakar da Umar, ko kuma ake ƙoƙarin a nuna cewa Khalifa Abubakar da Umar akan asasin ƙarya suna da irin wannan falala ɗin? Wala Allah wani ya ce, Judi, kai kake cewa an ƙirƙira musu. In ce kalla, ba ni na faɗa ba. Wala Allah wani ya ce ai zai iya yiwa ya inganta. Ce lala, shi ma ba ni na faɗa ba. Wannan gangaren ne, Ko in ce gwani Alhafiz Al-Zahabi shi yake cewa an yi ƙoƙarin ƙirƙira ma Khalifa Abubakar da Umar irin wannan falalar, kuma ƙarya ce, ƙirƙira aka yi, bai tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba. Da a ce anta minni bi manzilati Haruna min Musa ba falala ba ce, da masu ƙirƙirar hadisi da ba su ƙirƙira ma Khalifa Abubakar da Umar irin wannan falalar ba. Ku haska muna, za mu iya cewa wannan tarjama ɗin mai namba 5833 yake cewa an Muhammad ibn Jarir at-Tabari bi khabarin kadhibin huwa al-muttahamu bihi matnuhu Abubakar minni bi manzilati Haruna min Musa. Al-Hafiz gangaran gwani Zahabi yake cewa Ali ibn al-Hasan daga Muhammad ibn Jarir ya zo da menene? Bi khabarin mawdu'in, muka yi fasara da labari wanda yake mawdu'in, ƙirƙirarre ne, da labarin ƙarya wanda kuma shi aka tuhume shi da shi. Wani labari ne na ƙarya? Malam Zahabi, gwani Zahabi yake cewa matanin shi shine Abubakar minni bi manzilata Haruna min Musa. Matsayin Abubakar, suka ce wai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce matsayin Khalifa Abubakar a gurin shi kamar matsayin Haruna ne a gurin Annabi Musa. Gwani Alhafiz Az-Zahabi yake cewa wannan hadisin ƙirƙirarre ne, hadisin ƙarya ne, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai faɗa ba. Dan Allah dan Annabi, da a ce faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kan Ali anta minni bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di ba falala bace, da masu ƙirƙirar hadisan ƙarya ba su buƙaci su ƙirƙira ma Abubakar irin wannan falalar ba. Shi kanshi a ƙirƙira ma Abubakar irin wannan falala ɗin yana tabbatar da cewa falala ce babba, wanda kuma in ka bibiya za ka tarar da cewa aiki ne aka bayar cewa duk wata falala da Ali alaihi salam yake da ita a ƙirƙira ma sauran sahabbai irinta. Da a ce ku wannan ba falala ba ce, da masu ƙirƙira hadisai ko kuma waɗanda suka sa aka ƙirƙira da ba su ƙirƙira ma Khalifa Abubakar irinta ba. Wannan aina ya zo? Ku haska mana sunan littafin Mizan al-I'tidal fi Naqd rijal, Shamsuddin Muhammad ibn Ahmad al-Zahabi ne, wafatinsa shekara ta 748, ta hakikin Sheikh Ali Muhammad Ma'awad ne da Sheikh Adil Ahmad Abdul Mawjud, bugun Darul Kutub al-Alamiyya shekara ta 1995, gurin da aka buga shi Beirut ne. Littafin yana da juzu'i 8, juzu'i na 5, shafi na 149. Wannan yana tabbatar da cewa lalle wannan falala ce. Wannan yasa masu ƙirƙira hadisan ƙarya suka ga akwai buƙatar su ƙirƙira ma Khalifa Abubakar irinta. Wala Allah wani ya ce ka ce hadda Umar, ce wala ni ma shi ma ba ni na faɗa ba, Zahabi ya faɗa, ya ce an ce hadda Umar, Abubakar da Umar suna da wannan mukamin, ya ce kuma ƙarya ne, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai faɗa ba. Ko haska muna a 4157 yake cewa an Ibn Abbas hadithu ma yanfa'uni malun ma yanfa'uni malu Abi Bakarin wa zada fihi wa Abubakar wa Umar minni bi manzilati Haruna min Musa qultu hadha kithbun ko kadhibun. Gwani Alhafiz Az-Zahabi yake cewa an ruwaici wani hadisi daga Ibn Abbas cewa ya manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce dukiya ba ta amfanar da ni kamar yadda dukiyar Abubakar take amfanar da ni. Ya ce mai kirkira hadisin ya ƙara da cewa wai manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce Abubakar da Umar matsayinsu a gurin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam kamar matsayin Haruna a gurin Musa ne. Malam gwani Zahabi, me ra'ayinka? Ya ce qultu hadha, ya ce wannan hadisin ƙarya ne, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai faɗa ba. Dan Allah dan Annabi, da hadisin anta minni bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di qari ba falala bace, da ba a buƙaci a tabbatar ma Khalifa Abubakar da Umar irin wannan falalar ba. Malam Zahabi ya faɗa kuma ya ce wannan ƙarya ake ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah bai faɗi haka akan Khalifa Abubakar da Umar ba.
Wannan yake ishara da nuni da cewa falala ce, kuma babbar falala. Wa illa da ba falala ba ce, da masu ƙirƙira ko waɗanda suka sa aka ƙirƙira hadisan ƙarya da ba su ƙirƙira ma Khalifa Abubakar da Umar irin wannan falalar ba. Da ya zama cewa ana min ishara da nuni da cewa za mu je hutun rabin lokaci, saboda haka yan uwa masu kallon mu a jira mu, mun dawo daga hutun rabin lokaci za mu ɗora daga gurin da muka tsaya.
علي أميري بأمر الإله العظيم الذي لا إله سواه، لقد هام قلبي بعطر شذا، فأحيا فؤادي ذاك العبير. علي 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 علي، ظهور خفي خفاء جليل، وللمؤمنين بحق ولي، وللحق قطب رحاه يدير. علي.
Yan uwa masu kallon mu, barka da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, mukan kawo dalili na uku ne, ko mu ce ƙarina ta uku mai tabbatar da cewa hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa na cewa matsayin Ali alaihi salam a gurin shi matsayin Annabi Haruna alaihi salam ne a gurin Musa alaihi salam, illa annahu la nabiyya ba'di, lalle wannan babbar falala ce. Dalilin na uku shine abin da gani Alhafiz Az-Zahabi ya faɗa cewa an ƙirƙira ma Khalifa Abubakar da Umar irin wannan falalar, kuma ya tabbatar da cewa ƙirƙira aka yi kuma ƙarya ake ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai faɗi haka akan Khalifa Abubakar da Umar ba. Me nake so in faɗa ne a nan shine cewa da ba falala ba ce, da masu ƙirƙirar ko waɗanda suka sa aka ƙirƙira da ba su sa aka ƙirƙira ba, kuma masu ƙirƙirar da ba su ƙirƙira ba. Abinda yake ba falala ba za a ƙirƙira a jingina ma Abubakar da Umar, alhali masu sa a yi ƙirƙiran suna so su kawo falalar Khalifa Abubakar, ko kuma waɗanda suka ƙirƙira suna so su tabbatar da falalar Khalifa Abubakar. A ƙirƙire hadisi na ƙarya a jingina ma kalifofin da suka gabaci Imam Ali alaihi salam, wannan yana nuna wannan hadisin na anta minni bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di falala ce. A ina gwani Alhafiz Az-Zahabi ya faɗa? Ku haska mana sunan littafin shi, Mizan al-I'tidal fi naqd rijal. Wannan littafin ne da muka haska ɗazu a juz'i na 5 shafi na 107. Iya nan muka tsaya. Wannan yana zama ƙarina da dalili na uku mai tabbatar da cewa babbar falala ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa kan Imam Ali alaihi salam. Wannan ƙari da akan cewa kamar yadda muka faɗa, za ka tarar da akwai malaman sunnan da sun yi ƙoƙari su kawo falalolin Imam Ali alaihi salam waɗanda yake ɓanta da su. In ka tara za ka tarar daga ciki sukan kawo wannan falala ɗin. Wannan wani abu ne da alhaƙu wal insafu, kamar yadda Allama Alusi yake cewa ba shakka ba ko kwanto akan cewa wannan falala ce, bal ba wai falala kawai ba ta yau da kullum, babbar falala ce. Mun faɗa cewa malaman sunna, kada wani ya ce mun ce in sunna sun ce ba falala ba ne, lala. Abinda muka faɗa cewa Ibn Taimiyya da mabiyansa su ne suke inkarin zamar wannan falala. Mabiyan Ibn Taimiyya shi ma ba mu ce kowa ba, za a iya samun masu girmama hankalinsu da ilimi su ce abin da Ibn Taimiyya ya faɗa a nan ba daidai ba ne. Muhimmi yanzu ya tabbata akan cewa falala ce, kuma babbar falala. Wane saƙo wannan falalar take ɗauke da shi? Mun tabbatar da cewa lallai wannan hadisin ya gangaro daga uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mun tabbatar da cewa kuma falala ce. Yanzu abin da ya rage, wani saƙo wannan falalar take ɗauke da shi? Idan muna so mu fahimci haƙiƙanin saƙon da wannan falalar take ɗauke da shi, muna da buƙatar mu yi la'akari da abubuwa da dama. Abu na farko, mu fahimci ƙimar Maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mu fahimci ƙimar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda wani lokaci in ana maganar Ali alaihi salam, za ka tarar da salafiya wahabiyya da suke ta ihu da kuwa akan hadisai, kana motsawa su ce ma ya zo a hadisi, kana motsawa su ce ma bai zo a hadisi ba, salafu salihu ba su fahimci haka ba. Amma in aka zo kan Ali alaihi salam, sai ka tarar da su sun koma ƙur'aniyun, sai ka ga tarar da su sun aje hadisi gefe. Zai iya ce ma a ina ya zo a Alƙur'ani? Ai Alƙur'ani bai ce kaza ba. A lokaci ɗaya in ƙur'ani ba ƙur'ani mai cewa kawai ni ƙur'ani na yarda da shi, in yayi magana zai ɗauko abubuwa ayoyin Alƙur'ani ya ta karanta mishi, ka karyata Alƙur'ani. Amma in aka zo kan Ali alaihi salam, sun san cewa matuƙar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam za a yi aiki da ita, Ali alaihi salam yana da muƙamin da ya wuce na kowa. Bal lazimi ne ka yi riko da Ali, lazimi ne a addininka da aƙidarka da hukunce-hukunce da akhlaq ɗinka ka karɓa a gurin Ali. Matuƙar baka karɓi na Ali ba, ka san ka tashi akan turba, wanda kuma su ba su karɓi na Ali ba. Daga nan sai su koma ƙur'aniyun, bai zo a Alƙur'ani ba. A ina ne a Alƙur'ani Allah ya ce Imam Ali alaihi salam shine khalifa? Wannan saboda yana da Ali. Amma in kan magana Abubakar ne, ba za su ce ma a ina Alƙur'ani ya zo ba, ba su ce ma haka ba. So muna da buƙatar, muna so mu fahimci falalar Ali alaihi salam. Waɗannan abubuwan dai da ake ta faɗa akan sunna, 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 muna da buƙatar lokacin da muke maganar falalar Ali alaihi salam mu halarto da su. Muka koma Alƙur'ani, za mu ga cewa Allah yana cewa: ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Wannan aya Alƙur'ani ce da take mana ishara da cewa ya ku waɗanda kuke imani, ku yi ma Allah da'a, ku yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da'a. Wa ulil amri minkum, da ulil amri. Wannan ba ina bahasi akan ulil amri ba su wane ne, amma ko su wane ne, dole ya zama cewa suna da matsayi da muƙami da ba sa ɗaura al'umma akan ba daidai ba. Wannan yasa irin ɗa'ar da za a yi ma Allah ita ce za a yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amma ɗa'ar su ulil amri ba tana ƙarƙashin ɗa'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ne. Kawai in muka yi dalla-dalla, mu ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ne zai gaya muku su wane ne ulul amri. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce yana cikin ulul amri, to shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shi Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi a yi mishi da'a. Me yasa? Saboda da'ar shi ƙarƙashin da'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam take. Wannan ni ba ina so in yi bahasi su wane ne ba, ba shine muhallin shahid dina ba. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa in kuka yi jayayya akan wani abu, ku mai da shi zuwa ga Allah da manzon shi in kun kasance kun yi imani da Allah da ranar lahira. Wannan yana nuna ma cewa a lokacin da aka yi jayayya ana koma zuwa ga Allah ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ayar ba wani malami da zai ce wai tana magana da iya sahabban da suke lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Har da mu a yanzu tana magana da mu. Ya za a yi mu koma zuwa ga Allah da manzon Allah? Shine mu koma ma Alkur'ani da tabbatacciyar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Me yasa nace tabbatacciya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta gaske, wacce ya tabbata cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa ko ya aikata ko ya tabbatar? Wannan aya ɗin tana tabbatar mana da matsayin sunna. Wannan na faɗar shi ne a matsayin shimfiɗa. Muka zo muka kalli wata aya Alkur'ani da malamai sun sani: wa ma atakum ar-rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha innallaha shadidul iqab.
Za mu ga cewa ita ma wannan aya ɗin tana nuna mana muhimmancin sunna, cewa abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo muku da shi ku karɓe shi, abinda ya hane ku kuma ku hannu da shi. Wanda ma al'asafi shadid malamai suna ta karanta wannan ayoyin, amma in aka zo kan Ali alaihi salam za ka tarar da su ma al'asafi shadid sukan manta da waɗannan ayoyin Alƙur'ani, wanda ya kamata su yi mu'amala da Ali alaihi salam kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi mu'amala da shi, su ba shi matsayin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba shi. Wanda za ka tarar cewa la, ba wai kawai sun ba shi matsayin da suka ba shi ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba shi ba, la, sun akasa al'amarin, sun jirkita al'amarin ne. Bal ma faɗar Ali alaihi salam ya zama laifi, da in ka fara faɗar Ali akwai buƙatar a zarge ka, ko kana zagin sahabbai, ko ba ka son wane, ko ba ka son wane, ila akhir alqa'ima. Alhali ba wani mutum da falalar shi ta gangaro ta hanya ingantacciya daga bakin ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha irin Ali alaihi salam. A wannan shirin mun nakalci zantukan malamai, kuma a falalolin da muke faɗa na Ali alaihi salam, masu kallon mu da kansu su yi ma kansu adalci da insafi, haka suke mu'amala da Ali alaihi salam ko a'a? Idan haka ne, duba lahum wa husnul ma'ab. Idan ba haka ba ne, suna da buƙatar su yi ma kansu karatun tanatu. Daga cikin ayoyin da suke ƙara nuna kima da darajar sunna, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Aikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine ya bayyana ma mutane abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi wahayi. Ma yantiqu anil hawa ne, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wannan duka yana ishara da nuni da falalar, yana ishara da nuni da ƙima ɗin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yana ishara da nuni da ƙima ɗin zancen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yana ishara da nuni da tabbatarwa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa, ko mu ce a dunkule, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mecece sunna? Shine zancen da ya tabbata na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne, aikin da ya tabbata na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne, tabbatarwar da ta tabbata ta yawa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan yasa duk wata falala sai mun fara tabbatar da cewa lallai ta gangaro daga uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sannan mu ɗaura hukunci a kai. Abu na biyu, wannan zai nuna mana cewa idan ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi abu, bai zama lalle sai a Alkur'ani ya zo ba, wannan ya wadatar. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi abu kuma ka zo kana neman sai Alkur'ani ya faɗa, wannan yana nuna cewa baka yi aiki da Alkur'anin ba, saboda Alkur'anin ne ya nuna sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da kima da daraja. Kamar yadda na faɗa, to aka taran ma al'asafi shadid masu ihu da kuwa sunna sunna sunna, balma suka yi fashin sunan sunna suka sa kansu. Kana fara magana Ali, saboda sun san a duniyar hadisi ba za su iya galaba a kanka ba. Matukar za a kalli zantukan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ba za su yi galaba a kanka ba. Sai su zo su ce, to a ina ne Allah ya faɗa? Kuma sai su ce ma karara. Ka ce da abubuwan da suka yi imani da su waɗanda ba su shafi Ali alaihi salam ba, a Alƙur'ani suka gansu ƙarara. Bal ba ma ƙarara ba, falalolin Ali alaihi salam da suke Alƙur'ani mai girma sun fi wasu falalolin da suke ta ihu da kuwa a kansu a matsayin falaloli ne, sun fi bayyana. Amma tare da haka za su ci ma Alƙur'ani ina Allah ya ce Imam Ali alaihi salam khalifa ne? Sauran kalifofin da kuka faɗa, Alƙur'ani ne ya faɗe su? Aƙidar da kuka ɗauka, Alƙur'anin ne ƙarar ya zo ya faɗe ta? Shi kanshi sunan da kuka samu kanku akwai shi Alƙur'ani ne? La, malam, ka daina magana Alƙur'ani, har a sunna akwai shi? Babu.
Wannan yana ishara da nuni da cewa matuƙar ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa, shikenan, ko da ko bai zo a Alƙur'ani ba, saboda dama Allah ba ya ce duk abin da bai zo a Alƙur'ani ba shikenan ba daidai ba ne. Ka ce komai da komai, Maulana, har da wannan sallolin da muke guda biyar, wannan sallah azhar raka'a huɗu ce, la'asar raka'a huɗu, ka ce Alƙur'ani suka zo. Wannan ma al'asafi shadid suna ihu da kuwa in ƙur'aniyun suka yi magana su ta jawo musu waɗannan ayoyin, amma in aka zo kan Ali alaihi salam sai su koma ƙur'aniyun, Maulana. Me yasa? Saboda Ali alaihi salam suka shi kanshi ya tabbata manzan Allah ya faɗa, ka ce a kawo ma a Alƙur'ani, yana nuna ka soki Alƙur'ani, saboda Alƙur'anin ne ya ce abin da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi ka karɓa. Alƙur'anin ne ya ce idan kun samu jayayya ku koma ma Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. So matuƙar ya tabbata, ni ba ina cewa wai duk hadisin da aka ruwaito balala sunna na ce, abin da ya tabbata manzon Allah ya faɗa ko ya aikata ko ya tabbatar. Hadisi shi kuma ana naƙaltowa ne a ce manzon Allah ya faɗa. Lokacin da aka tabbatar isnadin shi ya inganta, aka tabbatar da lalle magana ta gangaro daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai ya tashi daga hadisi ya koma menene? Sunna. Wa illa ba wani da zai ce akwai sunna sahihiya, akwai sunna hasana, akwai sunna da ifiya. Lala, wannan hadisi ne da aka ruwaita, ba a gama tabbatarwa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa ba. Idan muka zo muka yi la'akari da Alkur'ani, ko kuma mu ce bishakalin am muka kalli falalolin Ali alaihi salam, za mu iya cewa akwai falalolin da asalin falalolin daga Alkur'ani suke. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a matsayin shi na mai bayyana Alkur'ani yakan ƙara bayyana su ne. Wasu falalolin babu su a lafaz, ba sun zo a Alkur'ani ba ne. La, wani abu ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da uban tafiya a matsayin shi na ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha, ko kuma la yakhruju min fihi illa haqq, ya bayyana ma al'umma shi. Wannan falalar da muke magana tana daga cikin falalolin da Alƙur'ani ya bayyana su. Illa shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo ya tabbatar ma da Ali alaihi salam, wato ya ce Ali alaihi salam misdaki ne na wannan falalar. Yanzu misali za mu iya cewa mutum, ma me misdaƙin mutum? Mu ce akwai Zaidu, akwai Amru, akwai Bakaru, kaga dai suna cikin menene? Misdaki ɗin mutum. Muƙamin da matsayin Haruna a gurin Annabi Musa alaihi salam Alƙur'ani ya bayyana shi. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam baya da buƙatar sai ya juro wannan muƙamin. Kawai yana ce ma al'ummar shi, ku sani duk wani muƙami da Alƙur'ani ya fice Annabi Haruna yana da shi, ku sani Ali alaihi salam yana da shi, in ban da annabtaka. Me yasa? Saboda ba annabi a bayana. Wannan yake nuna cewa duk wani muƙami da Alƙur'ani ya tabbatar ma Haruna, Ali alaihi salam yana da shi. Idan muka koma Alƙur'ani, za mu ga ayoyin Alƙur'ani da dama sun yi bayanin matsayin da Haruna yake da shi a gurin Annabi Musa. Yake ce mishi idhhab ila fir'auna innahu tagha. Ni Annabi Musa ya ce rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Kaga tashin farko muƙamin Haruna a gurin Annabi Musa alaihi salam shi wazirin shi ne. Wannan yana yi ma ishara da nuni cewa Imam Ali alaihi salam shi ma wazirin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ne. Haruna akhi, Haruna dan uwan manzon, dan uwan Annabi Musa alaihi salam, yana da ukhuwa, yana da matsayin yan uwantaka. Imam Ali alaihi salam yana da matsayin yan uwantaka. Wannan yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Ya ƙulla ‘yan uwantaka tsakanin sahabbai, sai ya ƙulla tashi tsakanin shi da Imam Ali alaihi salam. Wannan a zaman makin da suka gabata mun karanta ɗaya daga cikin abin da Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa akan wannan hadisi. Wannan yasa kuma Imam Ali alaihi salam bayan yana jin daɗi na wannan sunan, shi yasa in ya zo bayan ya ce ana Abdullah, sai ya ce kuma ni ne aku Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Muƙami na uku da Alƙur'ani ya tabbatar ma Haruna shine yana ƙarfafar Annabi Musa alaihi salam. Muƙami na huɗu, wa ashrikhu fi amri, ya zama abokin gwamina, abokin tarayya ta a al'amarina. Wani al'amari? Al'amarin da kowa da kowa zai iya shiga a cikin lala, al'amarin isar da wannan addini ne. Wannan yana nuna cewa menene? Imam Ali alaihi salam sharikin manzon Allah, abokin isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amma da ya zama cewa lokaci ya ƙare, saboda haka za mu tsaya a nan. A zama mai zuwa insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu yi bayanin wannan hadisin me yake ɗauke da shi daidai gwargwado. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ali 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 Ali.